Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi, wallafar Sadiya Abdulrazak. Shiru na yi ina ta kallon Salman, na kasa cewa komai. Yace, "Haba mana Zina, ki bar komai, ai ya wuce. Ungwanan ki ji sanyi a ranki." Ya miƙo min kofin, na ki karɓa. Sai ya ƙyale ni ya fara cin kazarsa hankali kwance. Ni kuma zuciyata ta cika da waswasi. Dama na sani can shi Salman ba mutum ba ne mai sauran fushi, yana da raha sosai. Amma a gani na wannan ai ya wuce abin wasa. Can na tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Yau Zina, dama ina so na faɗa miki, ina ta cuku-cukun sama miki gurbi a makarantar gaba fa." Wani irin farin ciki ne ya min da rarba zata a zuciyata. Ina matuƙar son karatu. A ka'idar yadda babana ya tsara, sai na NCE za a yi min aure. To ganin na samu mijin tun kafin kandi, sai kawai aka yi auren nawa. Bayan an yi yarjejeniya da shi zan ci gaba da karatuna, kuma idan na samu aiki zan yi. "Da gaske kake?" na tambaye shi. Yayi yar dariya ya ce, "A'a, da wasa. Allah kuwa na sa a duba. Sa'adatu Rimi nake so ki yi, tunda kin ga Arabic kika karanta, sai ki ɗora kawai ko? Idan kuma zaki canja course ne, sai ki yi bayanin wanda kike so." Kamar komai bai faru ba nace, "Eh, hakan ma yayi. Zan yi Arabic ɗin, Allah ya sa dai a samu." Yace, "Za a samu insha Allah. Kin ga ke ma kya rage zaman kadaicin nan. Na yi miki alƙawarin zan dinga kai ki, ko da aiki na zan iya katsewa. Zan dinga ɗauko ki idan na samu dama. Idan kuma ban samu dama ba, zan baki kuɗin mota. Duk wani nauyin karatunki yana wuyana har ki kammala, ba zan gaji ba insha Allahu Zina." Da na ji daɗi sosai kuwa, na gode, Allah ya ƙara arziki. Kallo na yayi ya ce, "Ni kuwa san ban karɓi wannan godiyar ba, sai kin ci kazar nan." Ya taso ya dawo kusa da ni, na ci sosai. Muna taɓa hira kan karatun. Sai na watsar da komai na haushinsa da nake ji. Muka gama muka kwanta cikin nishaɗi. Kwanan Safna 2 a kulle, sannan aka fitar da ita. Muka ci gaba da zaman mu lafiya da Salman. Mutum ne mai kyautatawa sosai, yana da bushasha, cefane har yawa yake yi. Babu nau'in kayan abincin da bai ajiye min ba. Nama kuwa kullum da shi nake yin girki. A rana ɗaya sai ya siyo kaji, ya siyo naman kai, sannan kuma ya haɗo da kifi. Ba ruwansa da kulle ko saka ido a fitata irin na wasu mazan. Shi da kansa yake bani kuɗi na shiga kasuwa na yo siyayyar gida da ta amfani na. Yanzu idan yana aikin kwana, Sauda ce take shigowa ta taya ni kwana, mu sha hira sannan mu yi kwanciyar mu. Ya cika alƙawarin da ya ɗauka, ya yi min komai na karatuna. Zan fara zuwa ne kawai. Saboda haka ran na ce masa zan je gida don na sanar musu. Ya siyo kaji manya guda uku, na soya, na yi farfesu. Na yi haɗaɗɗen girki na zuba a kula. Ya ɗauke ni da yamma ya kai ni, ya ce bayan isha'i zai zo ya ɗauke ni. Ba mama da dama ita ta fi son aurena da Salman ba, hatta baba ya yi farin cikin jin zan ci gaba da karatuna. Suka dinga saka masa albarka, nan hira ta kaure tsakanina da ƙannena. Aka yi raha, aka bi 'yan gida da abincin da na kawo. Kowa ya saka albarka, ana ta yi min muryar na dace da miji. Bayan sallar isha'i ya zo ya ɗauke ni, muka tafi bayan ya ba wa mama kuɗi a raba wa ƙannena. Kafin mu tafi, mama ta yi min nasiha sosai akan kyautatawa danginsa da yawan ziyartar su. Saboda haka muna ƙarasawa gida na faɗa masa zan je Jigawa na gaida Umma. Nan take ko ya amince. Ya bani kuɗi na je na yi siyayyar tsarabar da zan kai. Ya saka ni a mota ya ce na gaishe su. To dama mun saba muna gaisawa da su ta waya. Sannan 'yar autar su Nana ta taɓa zuwa gidanmu tun kafin auren har ta yi sati ɗaya. Suka tarbe ni hannu bibbiyu. Mahaifiyarsa tana sona sosai.
Sosai, tana da kirki ita ma. Kwana 2 na yi na baro Jigawa bayan ta haɗo min tsaraba. Na dawo da fura da nono mai yawa don su ɗin Fulani ne. Na raba wa makota da 'yan gidanmu. A ranar da zan fara zuwa makaranta, zo ka ga farin ciki da zumuɗi. Tun da sassafe na yi wanka na shirya, ɗaya daga cikin dogayen rigunan lefe na na saka. Na naɗa mayafin, ko da ya shirya ya fito yana yaba yanda na yi kyau. Shi babu ruwansa da shigar da zan yi idan zan fita. Inda a gidanmu ne ban isa na fita a haka ba, don saka hijabi kowa ya san yana cikin dokar matan gidanmu, wanda baba ne ya asasa ta. Gyale duk girmansa in dai sunan shi gyale, baka isa ka yafa shi ka fita ba. Ƙarshen zance dai har ranar aure na da hijabi na ci biki, don haka yanzu nake jin daɗin yadda na samu 'yancin yafa gyale. Tsarin karatun Asabar da Lahadi na zaɓa, har cikin makarantar ya shigar da ni, ya ɗauki 3,000 ya bani, duk da ya san na yi girki na taho da shi, ya yi min sallama da fatan nasara ya tafi. Sannan a hankali na fara gudanar da karatuna har na saba da mutane. Akwai wata ƙawa da na yi mai suna Habiba, muna mutunci da ita sosai. Sai dai ban fi sati 3 da fara zuwa ba, laulayi ya yi min sallama. Rashin lafiya ya sako ni a gaba, kasala, amai, yawu, ciwon kai duka suka haɗar min. Gaba ɗaya makarantar ta so fita a raina. Salman ne ya tsaya tsayin daka ya dinga nuna min muhimmancin karatun. Dan da cewa na yi na haƙura da makarantar. Haka dai na daure na ci gaba da haƙuri da bakon yanayin. Tunda Salman yana ƙoƙari, ko ban yi girki ba baya damuwa, zai siyo min dukkan abin da nake so na ci. Haka ma makociyata Hajiya Hadiza tana aiko min da abinci ko na je gidanta na ci. Ita ma mun ƙara sabo da ita sosai. Ban manta ba akwai ranar da Salman ya nemi shawara ta akan kawai a zubar da cikin nan saboda wahalar da nake sha. Ni kuwa duk yadda nake sha ban ji zan iya haka ba, don haka ban amince ba. Da Allah ya taimake ni na samu sassaucin abin, kuma a lokacin ne babana ya yi min hanya na samu gurbin koyarwa a wata makarantar firamare wacce take private kuma ta Arabic ce. Na fara zuwa koyarwa a can unguwar mu, gidan iyaye na makarantar take. Nan ma dai Salman baya gajiya, shine yake kai ni. Gashi dama ya haɗa min kayan lefe na gani na faɗa, saboda haka duk sutura ta masu kyau ne da tsada. Idan mun ƙarasa ƙofar makarantar shi yake buɗe min mota, ya ɗauko min jakata, ya ɗauki kuɗin kashewa ya bani. Wannan yana yi min daɗi sosai, har wani fashewa kaina yake yi. Yana da kyautatawa musamman a gaban mutane. Sosai yake nuna shi ɗin mijinta ce ne, har ta kai ga unguwar mu sun fara ƙananan maganganu akan irin san da yake yi min. Ana cewa na auri mijin marainiya. Haka a Sa'adatu Rimi ma ƙawayena suna yawan tsokana ta da na mallake mijina, wasu kuma su ce amarci ake sha shi yasa. Ni dai murmushi kawai nake yi, dan da sun san halinsa da ba su fara yi min murna ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Nakan ɗauki wayarsa na bincika, ban fasa ganin 'yan matansa ba, kuma ban fasa tuhumarsa ba. Tun yana yi min ƙarya don kare kansa har ya daina, sai dai ya yi min shiru kawai. A da idan na ɗauki fushi yakan rarrashe ni, amma yanzu sam ya daina, sai dai shi ma ya ɗauki gaba da ni, mu ta zaman kurame. To yanzu idan yana aikin kwana, wannan budurwar ta makwabta na Saudat nake kira sai ta taya ni kwana. In dai aikin kwanan gaske ya tafi, sai safiya yake dawowa. Idan kuma yawon kulob ya tafi ina ganewa. Tun da tsakar dare yake dawowa gidan, sai Saudat ta koma falo mu kwanta tare da shi. Daga baya sai ya tsiri wani sabon hali. Idan zai dawo tsakar daren nan sai ya dawo da wani abokinsa, wai shi ma zai kwana a gidan saboda dare yayi. A ka'ida kamata yayi su kwana da shi tare a falo, ni ko mu kwana da Saudat a bedroom. Sai Salman ya ce wai ba zai yarda ba, sai dai Saudat ta koma falon, sai na bata bargo ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta, shi kuma abokin nasa sai ya kwanta a kan kujera. Tsakani da Allah wannan tsarin bai dace da musulmai ba, mace budurwa da namiji zabgegen saurayi su kwana ɗaki ɗaya. Saboda haka tunda haka ya faru sau biyu, Saudat ta daina zuwa ta taya ni kwana. Idan baya nan sai dai na kwana ne kaɗai. Tun ina jin tsoro har na saba. A hankali miyagun halayensa suka dinga fitowa fili. Yanzu duka ranar Lahadi sai Sabi'u ya yo masa canjin sabbin kuɗi waɗanda za su yi liƙi idan sun je kulab. Akwai wani babban kulab fitacce a Kano wanda duk wani rikakken ɗan harkar bariki ya san wajen. To duk Lahadi sai ya ɗauki wanka sun tafi da Sabi'u, wata rana su kwana a can, wata rana ya dawo tsakar dare. Tun ina damuwa ina yin ƙorafi har na sare na barwa Allah komai. Na duƙufa karatuna da koyarwata, kuma ina renon ƙaramin cikina. Idan damuwata ta fara yi min yawa, Hajiya Hadiza nake faɗawa, ta bani haƙuri ta bani shawara. Sai ma ta saka na fara business, na fara haɗa magungunan mata. Ina bata sari tana siyarwa. Da yake ni mai yawan karance-karance ce, wasu ma littattafai nake samun yanda zan haɗa su. A makaranta ma na fara tallata wa ƙawayena. Nan da nan harkar ta fara gara min, ina samun 'yan canji na. Yanzu duk watan duniya sai na je Jigawa gaida mahaifiyar Salman. Idan aka yi albashi ya jibgo min kayan abinci. Haka zan auni shinkafa, na ɗebi taliya da makaroni, mai da magi, komai sai na ɗiba, sannan na ce ya kawo kuɗin tsaraba. Na shiga kasuwa na siyo musu tsarabar omo da sabulu har ma da kayan ciye-ciye. Da yake yana da yawan siye-siye, haka kawai.
Yakan siyo min atamfa mai tsada, duk da kayan lefe na suna nan a ajiye ban gama ɗinka su ba. To wani lokacin sai na ɗora da atamfa na kai wa Umma. Haka nake zuwa da kaya niki-niki duk wata. Ta yi ta shi min albarka. Haka ma 'yan uwansa duk suna sona. Sai guda ɗaya cikin ƙannensa ce na lura tana yi min wani gani-gani. To fa bayan mun zama jiki ni da Salman, sai abubuwansa suka ƙara ta'azzara. Ta kai yanzu sai yayi sati ɗaya cir bai zo gida ba. Idan mun yi waya ya ce min aiki ne yayi masa yawa. Haka zai bar ni babu cefane. Idan na yi girkin na ajiye masa, washe gari sai dai na zubar. Idan bai lalace ba kuma na ɗumama. Da daddare na ci kwalliyata ina jiran mijina, sai dai na farka na cire kayan kwalliyar. To ni ma sai na daina yin girki kullum. Idan na dawo daga koyarwa sai na sauka a gidanmu na ci abincin rana. Sai na ji mama tana shi wa Salman albarka, ashe yana yawan zuwa gida har ma ya zauna ya ci abinci, ko kuma ya ce a aika masa police station. Ni kuma ya bar ni babu abinci. A lokacin babu wanda ya gane yana kuntata min. Duk ranar da ya waiwayo ni kuma zai jibgo min cefane, kaji, jan nama, kilishi da dangin kayan ruwa, lemuka kala-kala, ko kuma ya turo min kuɗi ta account ɗina ya ce na je na yo mana cefane. To idan ya zo ɗin nan shi fa ya fi so kar na wani masa ƙorafi, kawai na karɓe shi hannu bibbiyu, na faranta masa kamar ba a yi komai ba. Da na yi ƙorafi sai ya ɗauki fushi, ƙila ma daga ranar ya sake yin tafiyarsa. Saboda haka wata rana na nuna fushina, wata rana kuma sai na bawa zuciyata haƙuri na sake da shi. A haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya. Ga dai abinci a gidan, amma sai na dinga ramewa saboda damuwa, tunda bani da wata kwanciyar hankali. Na fara zuwa awo, nan ma shine yake kai ni ya bani kuɗin kashewa. Akwai lokacin da wayata ta faɗa cikin randa ta sha ruwa sosai kafin na ankara ta ƙi kawowa da na kunna. Ya karɓa ya ce zai kai min wajen gyara. Bayan sati ɗaya sai ya zo min da sabuwar waya fila kwalinta. Ko da na ce masa ina tsohon layin nawa, sai ya ce wallahi bai gan shi ba, ya ɓata. Haka na haƙura na fara amfani da sabon. Na sassaka lambobin da nake da su a kwafe a takarda, ciki kuwa har da lambar tawa da ya ce layin ya ɓata, na yi saving da my number. Wata rana ina kicin, dawowa ta daga makaranta kenan, zan ɗan tafasa taliya, na ji ƙarar wayata na duba. Mamaki ne ya kama ni ganin sunan da ya bayyana, wato my number. Ashe wata kaddara ce ta bankaɗo min labule sanadin wannan tsohon layin nawa. Na ɗaga kiran da sallama, na ji muryar mace ce ta amsa. Muka gaisa, na ce ban gane mai magana ba, kuma ina kika samu wannan layin? Cike da yauƙi ta ce dama bai zama lallai ki gane ni ba dan baki san ni ba, kuma na tabbatar za ki san ni nan ba da jimawa ba. Wane ne ya baki wannan layin? Na sake tambayar ta a tsawace. Ta ce masoyina ne Salman, shine ya yi min kyautar layin ki. Na yi wata dariyar takaici na ce to ke wannan har wani abin fariya ne? Idan ban da tsiya nawa layin yake da ba zai iya mallaka miki sabo ba? Wannan ma ai ya raina miki hankali. Ta ce kin ga shashasha, to ke baki san isar ce ta saka ya ɗauki layin ki ya bani ba? Ni ce na ce masa shi nake so kuma ya ɗauka ya bani. Wannan kaɗai ya isa ya nuna miki matsayina a wajensa. A fusace na ce matsayin banza, ai yana kallon matsayin naki ya take ya barki a titi, ya dinga zarya a gidanmu babu dare babu rana, sannan ya biya sadaki ya kawo ni gidansa ya rufe. Ai kuwa ni ya bawa babban matsayi, ba ke banza karuwar titi ba. Da alama ranta ya ɓaci dan daga muryarta na gane hakan. Ta ce ni kike cewa karuwar titi? Na ce an faɗa miki ɗin, wace ce ke, ko me zaki iya? Asararru kawai wanda ba ku da aiki sai bin mazan mutane. Ta yi wata dariya kafin ta ce sai kin ji ni. Ta kashe wayar, na ja kujera na zauna a kicin ɗin na yi shiru ina tunanin kalan mijin da nake aure. Na ji zafin wannan abin da ya yi min sosai, akan me zai ɗauki layi na ya ba wata. Na share hawayen da ya sako min, na tace taliyata na zuba na koma falo. Tura abincin kawai nake yi, zuciyata ta cinkushe. A ranar sa'a ya kwana a gida. Bayan mun gama cin abincin dare na kalle shi na ce ina da magana da kai. Ya ce ina jinki. Na ce wannan layin nawa da kace ya ɓata yana ina? Ya ce ai na ce miki ya ɓata, to ta yaya zan san inda yake? Na sauke numfashi na ce ni ban yarda ya ɓata ba. Ya ce to sai ki nemo shi. Na ce wacce ka bawa kyautarsa ta kira ni ɗazu, ashe har wata tana da matsayin da za ta juya ka har ta ce maka layin wayar da nake amfani da shi kuma ka ɗauka ka bata, sannan kuma ka bata lambata. Wannan ai cin fuska ne da kuma nuna wa duniya ni ba komai bace a wajenka. Ni fa ban bawa kowa layin nan ba, wallahi neman sa na yi na rasa. Wa ta ce miki sunanta? Ya ƙara sare tambayar ta. San babu wata damuwa a tattare da shi. Na nuna masa lambar, ya ɗauki wayarsa ya fara shigar da lambar. Sai sunana ya bayyana, yana kira ta ɗauka. Nan take ta ambaci sunansa, suka gaisa har suka shiga hira, amma ban ji ya tambaye ta inda ta samu layin nan ba. Ya kashe wayar ya kalle ni ya ce wannan wata yarinya ce yar Nijar, kila ko satar min layin ta yi. Ki manta kawai, ba ga wani kin fara amfani da shi ba. Takaici ne ya kama ni na ce to ta yaya har za ta satar maka layi? Abin da kila aljihunka yake kenan budurwarka ce? Ki bar zancen nan haka Zinatu, kin ji? Tashi mu je gida mu gaisa da su mama. Ya faɗa yana tashi ya ɗauki makullin mota. Ni ma ina son zuwan, don haka kawai na haƙura da zancen na bi shi muka.
Tafi. Muka je aka gaisa, aka yi raha, aka yi dariya, dan Salman yana da surutu sosai, kuma sakewa yake yi kamar ba gidan surukansa ba. Yayi ta zuba zance. Sai ƙarfe 9:30 muka baro gidan. A hanya na tuna da ranar da nace ya siya min agwaluma, dan tunda na samu cikin nan nakan saka shi ya siyo min, sai ya kawo min ita fal leda. Na yi kwanaki ina sha. Nace ni mantawa kai da siyo min agwalumar ne? Yace eh, na manta. Nace to mu je ka siya min. Yace ai ba hanyar mu bace, kuma yanzu sun tashi. Bata rai ne nace to mangwaro. Yayi yar dariya ya ce Zinatu, dare fa yayi, Allah ya kai mu gobe kawai. Nace Allah sai ka samo min ɗaya daga cikin waɗannan a daren nan. Yayi shiru har muka ƙarasa ƙofar gida, ya buɗe mota ya fita, ni kuma na coge na ki ko motsi. Ya zo ya buɗe gefe na ya ce ki fito mana. Nace ni fa Allah ba zan fito ba, kawai mu je ka siyo min. Da alama ya ƙosa ya ce zan rufe ki a motar nan fa in yi tafiya ta. Nayi kamar ban ji shi ba, dan sosai na ji ina son shan agwalumar. Ina kallon sa ya saka makulli ya rufe ni a motar, ya buɗe gidan ya shiga ya saka sakata. Nayi zaton gwada ni yake yi, zai fito daga baya ya bani haƙuri ya lallaba ni mu shiga, amma abin mamaki sai na ji shiru. Tun ina kallon ƙofar da jiran na ji ta motsa har na saddakar ba zai fito ba. Ina nan zaune zuciyata cike da kunci har ƙarfe 10:40 ta yi, wato dai 11 ta kusa yi. Hawaye ne ya zubo min. Na ɗauki wayata na kira shi ya ki ɗauka. Barikin ya yi tsit sai haushin karnuka. Tsoro ne ya kama ni na fara kuka. Ƙarshe sai makociyata na kira a waya na faɗa mata, ta saka mijinta ya kira shi. Sannan ya fito ya buɗe yana mutsutsaka idanu yana cewa yo ni ba kin ce ba za ki fito ba? Ai da kin bari gobe idan masu agwalumar sun fito sai na zo mu je a samo miki. Wallahi har bacci ya ɗauke ni. Takaici ne ya hana ni cewa komai. Ina shirin fitowa ya ce to duba kujerar baya akwai leda ki ɗauko. Na juya na ga leda, ina janyowa na ga agwalumar ce a ciki. Na harare shi na fita. Yayi dariya ya ɗauko ya biyo ni da ita yana cewa tunda na fita fa na siyo miki, kawai dai gwada ki nake so na yi dan na ga ƙarshen yanda za a yi. To ashe ba za ki iya kwanan motar ba. Ni dai ƙala ban ce masa ba, na je na kwanta. Wai ni irin shagwabar nan na so yi masa, ashe ba za a yi hakan da shi ba. Na ɗauki alƙawarin ba zan sake yi masa haka ba. A yanda na gane halinsa tsaf zai iya bar na kwana a cikin motar nan. Dan shi ya firgita ni ba komai ba ne a wajensa. Akwai wata rana da daddare bayan sallar isha'i ina zaune na ji an bankaɗo ƙofar gidan da ƙarfi. Gabana ya faɗi na yi tsuru-tsuru. Ban saka sakata ba saboda ya yi min waya ya ce zai dawo gida yanzu. Jin shiru ba a sake wani motsi ba. Sai na tashi na leƙa a tsorace da yake tsakar gidan da hasken wutan nefa. Ina kallon ƙofar zauren na hango bindiga an zuro ta, to amma ban ga mutum ba. Ƙirjina ne yayi wata irin bugawa ga kuma ƙaramin ciki. Na koma ɗaki a guje na rufe ƙofa ina karanto duka addu'a ta zo bakina. Babu jimawa kuma na ji dariyarsa yana ta ƙyaƙyatawa. Ya zo yana buga ƙofar ya ce ke matsoraciya ce ashe? To zo ki buɗe min ƙofa. Na sauke ajiyar zuciya na je na buɗe ina ta fushi, shi kuma yana ta faman dariya. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Salman bai fasa halinsa ba, dan ban fasa duba wayarsa ba. Wani sabon salo kuma da nake fuskanta shine yawan kirana da 'yan matansa suke yi suna zagi na, har ma da masu ikirarin sai sun kashe ni, wasu kuma su ce sai auren ya mutu. Abin yana ɓata min rai sosai. Ni dai gani nake yi kamar shine yake ba su lambata, ko kuma dai ba su wayar tasa yake yi har suke samun damar ɗaukar lambar tawa. Duk wacce ta zage ni ramawa nake yi, mu yi kace-kace da su. Ita kuma wannan da ya bawa layin nawa shiru bata sake kira na ba, har ma na manta da ita. Na zata dama kurari kawai take yi min. Ashe ashe zuwa ta ci gaba da shirinta. Haka rayuwar gidana ta ci gaba da gudana tsakanina da Salman, yau fari gobe baki. Mu yi faɗa mu yi daɗi. Abin ya kai yanzu idan ya tafi nan bai waiwayo ni ba, ko ɗaga wayata baya yi. Ƙarshe ma sai ya saka ta a blacklist. Na yi ta kira amma ba ta shiga. Wani lokacin na shiga damuwa, wani lokacin kuma na yi gefe da shi, na yi ta harkokin kasuwanci na, don kullum kasuwa ta buɗewa take yi. Kuma alhamdulillah, musamman da nake bawa 'yan albashi bashin kaya kamar su man gyaɗa, magi, siga da dai sauransu. Lokacin da na shiga watan haihuwa ta mun gama tanadin komai na haihuwar, ya bani kuɗi na sayi dukkan wani abu da zan buƙata. Hatta kuɗin zuwa asibiti suna nan a ajiye, lokaci kawai ake jira. Dab da zan haihu ya zo a ƙarshen wata, lokacin da nakan je Jigawa gaida mahaifiyarsa, muna zaune muna hira nake ce masa ranar yaushe ya kamata na tafi Jigawa, Asabar ko Lahadi? Yayi min kallon mamaki ya ce to a can zaki haihu kenan? Na ɗan ɓata rai nace kamar yaya? Ya ce Zinatu, kina kallon yadda kika zama kamar buhun siminti, ta ina zaki fara barin gari? Watan haihuwar ki ne fa, ki yi haƙuri dai sai bayan kin haihu. Nace ni fa babu abin da cikin nan zai hana ni gaskiya, abin da ba kwana zan yi ba a ranar zan dawo. Ya ce ni dai da kin haƙura kawai. Nace to da sharaɗi in dai ba zan je ba to sai kai ka je, ka je ka ce ina gaishe ta, ka kai mata kayan da na saba kai mata. Ya ce kai zan je, amma gaskiya ba dai a wannan watan ba. Na rasa me yasa baya son zuwa garin su, hakan baya yi min daɗi kwata-kwata. Nace to dan girman Allah ka bar ni in je, na saba zuwa, idan ban je ba Umma.
Umma za ta ji babu daɗi sosai. Zai yi magana na katse shi da faɗin dan Allah kar ka hana ni. Yace to shikenan, Allah ya kai mu Lahadin sai ki tafi. Na yi marmashin jin daɗi, na yi masa godiya. Ranar da na je Jigawa ita ma Umma har mamaki ta yi. Bayan mun gaisa na jaɓe a waje ɗaya ina shan farar da ta dama min. Ta zauna ta saka ni a gaba tana matsa min ƙafafuna kamar ba sarakarta ba. Ta ce haba 'yata, kin yi nauyin ma ba za ki haƙura ki huta ba? Ni har ina cewa sai mun zo barka, san ban tsammaci zuwan ki ba wallahi. Na yi murmushi na ce ai babu komai Umma, tunda zan iya kuma na saba zuwa, idan ban zo na ganki ba ba zan ji daɗi ba. Ta ce Allah sarki, da kin yi zaman ki wallahi babu komai. Allah ya sauke ki lafiya kuma Allah ya miki albarka. Haka na wuni Umma tana nan nan da ni. A gaskiya na yi dacen sarka, matar tana so na sosai, san ba ta ɗauki duniya a bakin komai ba. Ta yi ta yi min nasihar zama da miji lafiya, haka za ta yi ta faɗa min na dinga haƙuri. Duk da ban taɓa faɗa mata Salman ya yi min wani abu ba. Ina yin sallar la'asar na kama hanyar Kano. Ko da na dawo bayan kwanaki 2 na je gida na taho da ƙanwata saboda yanayin aikinsa na kwana. Kar naƙuda ta taso min cikin dare babu kowa. EDD na 2 ga wata ya nuna. A ranar kuwa tun safe nake zuba ido na ji ta inda ciwo zai fara, amma na ji shiru har dare yayi na kwanta. Dan ranar yana aikin kwana ne, da yake washe garin ranar za a yi zaɓe. Karfe 12 na dare ya kira ni a waya. Na ɗaga cike da bacci ya ce to ya ake ciki, kin sauka lafiya? Na yi ‘yar dariya na ce kuma sai ka ce faɗar Allah, dan an ce yau ne kawai sai ka yarda dole yau ɗin ne? Ni kalau nake dan bacci ma nake yi ka tashe ni. Yayi dariya ya ce masha Allah, to ki koma baccinki. Abin mamaki yana kashe wayar sai na ji kamar wayar nan ce ta saukar min da ciwo. Nan take mara ta ta fara ciwo. To dama ciwon mara ya zame min jiki tun ina budurwa. Saboda haka na share ban kira shi na faɗa masa ba, na kwana a haka. Da sassafe na tafi gidan Hajiya Hadiza na faɗa mata yadda nake ji. Ta raka ni gidan wata mata nas a nan cikin bariki. Ta duba ni ta ce haihuwa ce amma da saura, zan iya kaiwa yamma kafin na haihu. Ta ce idan na koma gida kar na kwanta, na yi ta aikace aikace ko kuma na yi zagaye. Na kwaso na koma gida na ci abin da ƙanwata ta girka. Nan fa na zage kamar wacce na sha ƙwayar ƙarfi. Na kwaso kayan wanki, wasu ma a wanke suke. Na shiga yi babu ji babu gani. Na gama na fito da dukkan kayan kicin ɗina na wanke status na sake jera su, na dinga neman aiki duk wai saboda na haihu da wurwuri. Ciwon yana ta gaba gaba. Can bayan la'asar na yi wani tunani, na ga ya kamata na tafi kasuwa don na rage yawan kuɗin da ya bani na zuwa asibiti. Na ƙaro ko leshi ne na ƙara a kayana na fitar suna. Tun da nas ce za ta karɓi haihuwar a gida. Ai kuwa na tashi na tafi, har na je titi sai aka ce min ai babu abin hawa sakamakon zaɓen da ake yi. Daga titin nan da ƙyar nake jan ƙafata kafin na ƙarasa gida saboda yadda ciwon yake ƙara gaba. Haka na dawo na ci gaba da zagaya tsakar gida har dare yayi. Na sake kiran nurse ɗin ta zo ta duba ni, ta ce saura kaɗan bar ta je ta dawo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.